Gaskiya ne kam, rai da buri, duniya kuma labari ce. In kana da rai za ka yi ta jin abubuwa daban-daban. Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda wannan ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Avom. Idan ba ku manta ba, a episode 37 mun tsaya ne inda Najib ya tafi ƙasar London kuma ya haɗu da karuwarsa, wato Najuwa. Mun bar Ibtisam a America inda take a tsorace kuma ta fito don ƙoƙarin yadda za ta yi ta haɗa tea ta sha, sakamakon tana tunanin Najib yana nan. Za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya yau. Bismillahirrahmanirrahim. A can ƙasar London inda Najib ya ɗauki Najuwa, sannan suka tafi gidan shi inda suka sauka suka fara aikata ta'asa. Sun daɗe suna tafka wannan ta'asar tasu, wanda Najib ya amfani da Najuwa kusan sau 10 a lokaci ɗaya. A ƙarshe kuma da suka gama, Najuwa kan bata komai sai sauke numfashi tana nishi sama-sama. Tana cewa, "Gaskiya Najib hariji ne, fata na ya yarda ya aure ni, da na fi kowace mace sa'a." Najib kam janyo Najuwa jikin shi yayi, a haka bacci ya ɗauke su. A can ƙasar America, Iftisam da ke kwance a ɗaki ta lura kamar Najib baya gidan gaba ɗaya, domin ba ta jin motsin shi kwana 2, don haka ta sake sakewa har da zama a falo. Kamar yau tana cikin kicin tana dafa Indomie, bayan ta gama ta zo falo ta zauna ta fara ci cikin kwanciyar hankali. Fridge ta je ta ɗauko wine, wanda ta fara karantawa ta ga "with alcohol", gabanta ta ji ya faɗi tare da ƙara nanata sunan "wine with alcohol". Najib na shan giya kenan? Kai, no, ba nashi bane, I don't believe it. Maybe ya ajiye ma friend ɗin shi ne in sun zo, tunda su Turawa suna sha. Wannan tunanin da ta yi ya sa ta maida tare da ɗaukan ruwa kawai ta fito, domin ba ta tunanin za ta iya shan wani drinks kuma a cikin fridge ɗin. Duk da wine with alcohol kwalba ɗaya ta gani, sauran duk wine ne with non-alcohol. Amma Iftisam ta ji ba za ta iya sha ba saboda tsoron wanda ta ga an sa with alcohol. Falo ta koma ta ci gaba da cin Indomie ɗinta, bayan ta kammala ta kai plate ɗin kicin tare da wankewa, ta dawo falon ta zauna. Jin ta gaji da zaman ya sa ta koma ɗaki, wanka ta yi, sannan ta fito ta zo ta sa wani gajeren wando tare da top. Kanta ko ɗan kwali babu, kwanciya ta yi tana tunanin Kabir ɗinta. Lokaci ɗaya ta fara hawaye tare da burin ta yi ta koma Najeriya ta gan shi su san abin da za su yi, domin ba za ta iya rayuwa da kowa ba sai shi. Lokaci ɗaya kanta ta ji yana mata ciwo sosai, gashi gashi ba ta da magani da ta sha. Sannan haka ta tashi ta koma toilet ta wanke fuskanta. Amma still kanta na mata ciwo sosai, ga wani irin jiri da take ji. Ta rasa me yasa in dai za ta yi tunanin Kabir har ta yi kuka sai ta tsinci kanta cikin wannan yanayin. Har yau jikinta yana bata Kabir ɗinta yana cikin matsala. Ido ta lumshe domin ta ji yadda take jin jiri, sai ta ga ɗakin yana juya mata, wanda haka ne ya sa ta rufe ido, addu'a take cikin ranta, wanda duk addu'a da ya faɗo mata yi take yi. Lokaci ɗaya ta fara samun natsuwa tare da jin jirin ya fara sakinta. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Iftisam cikin bacci ta yi mafarkin Kabir ya zo mata cikin tashin hankali yana kuka tare da faɗin, "Iftisam, ba zan iya rayuwa cikin wannan duniyar ba in dai ba kya tare da ni. Iftisam, ba zan iya zama ina kallon ki da wani ɗa namiji ba. Iftisam, zan mutu, please ki ganni ko da sau ɗaya kafin in mutu. Ina rayuwa ne saboda in ganki, da yanzu na bar duniyar." Da sauri ta tashi ta saki wani irin ihu mai gigita, wanda ya ji ƙaran ihun take tana kuka. Najib da ya shigo gidan shi da Najuwa, wanda dawowan shi kenan gidan. Da sauri ya yi gefen ɗakin da take tare da buɗe ƙofar ɗakin. Ganin tana ihu tare da kuka ya sa Najib nufanta yana faɗin, "Ke, ke, ke, miye haka?
Me ya same ki? Iftisam cikin kuka take faɗin, "Don Allah ka kai ni in ga Kabir, wallahi yana cikin damuwa, don Allah ka kai ni, na shiga uku." Wani irin gigitaccen mari Najib ya tsinka mata, wanda ya sa ta riƙe wajen da sauri tare da kallon shi da sauri, tana mamakin irin marin da ya yi mata tare da tsoron marin da aka yi mata. Idon Najib ja ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "How dare you za ki dinga kira min sunan wani ɗan iska a cikin gidana? How dare you?" Cikin natsawa ya yi mata magana, gaba ɗaya tsoro ya kama Iftisam. Ya ce, "As from today, kar in ƙara ji kin kira min sunan wani ɗan iska a cikin gidana. Let me tell you, ina miki warning akan kar ki ƙara kira min sunan wani a cikin gidana, idiot." Iftisam kasa magana ta yi sai kuka, domin marin da ya yi mata ya bata tsoro kuma marin ya shige ta sosai. Ta ji shi har cikin jikinta sosai. Najib fita ya yi daga ɗakin cikin zafin rai, kai tsaye ɗakin shi ya shiga, wanda ya ga Najwa na kaiwa da komowa tana sintiri kamar mai parade. Ganin Najib ya shigo ya sa ta kalle shi tare da faɗin, "Najib, wace ce waccan yarinyar?" Najib ya ce, "Ban sani ba, I hate too much questions." Najwa ta ce, "Najib, please, who is she? Wallahi yarinyar bata kwanta min a rai ba." Najib ya ce, "So you can leave the house." Najwa ta ce, "What?" Ya ce, "I said you can leave, please just go." Ganin yadda ya yi fushi ya sa lokaci ɗaya kuma ta fara faɗin, "I'm so sorry, Najib. Ka san yanzu wallahi I can't live without you. Please Najib, I'm sorry, ina son ka and ban son ganin kowa kusa da ni in dai ba kai ba." Najib ya ce, "You are mad, you are mad. Kin isa kin har ki hana ni hulɗa da macen da na ga dama? Who are you?" Najwa hawaye ta fara yi tana faɗin, "Najib, wallahi ina son ka. Ban san ina son ka ba sai da na koma Dubai. Wallahi na shiga damuwa da rashin ka." Najib da ran shi ke ɓace, "Keep quiet, I never love you. Kawai I'm with you just to have fun. Ko da kika ga ina sake miki, ba wai son ki nake ba, an biyan ki nake so. In kuɗin da na baki yayi kaɗan, just tell me, I will triple the money and give you. Money is not my problem, I have it all, I can give it to you. So kar ki ƙara faɗin kina so na." Ta ce, "Najib, you said you never love me." Najib ya ce, "Yes, and I will never ever do." Najwa zama ta yi a kan kujeran da ɗakin tare da ɗaura hannunta a kai tana hawaye. Lallai Najib kenan, dama mutum zai iya amfani da wanda baya so, and miye bata mishi, me ta raga mishi? Lallai in dai Najib bai aure ta ba, babu wacce zai aura. Akan wani dalili zai ƙi aure na, sannan har zai ce baya so na kuma ba zai taɓa so na ba? Najib tsaki ya ja ya bar mata ɗakin domin ganin tana kuka. Falo ya nufa inda ya zauna rai ɓace. Ba komai ba ne ke mishi yawo a rai sai maganar Iftisam a kan Kabir. Shi ya rasa me yasa tun farko baya son Kabir. Kwata-kwata guy ɗin bai mishi ba, sannan shi dai ba son Iftisam yake ba, shi gaba ɗaya tsanan yarinyar yake. The only thing da ya sani, yana da baƙin kishi, and duk abin da aka ce nashi ne to har abada nashi ne. Ko sanda Granny ta kawo mishi mata 'yan ƙauye akan ya aura, ko da an yi auren ya san ba zai iya sakin yarinyar ba, duk da ya san ba zai iya yin komai da ita ba, zai ajiye ta a matsayin house girl dan ba zai sake ta ba wani ya aure ta ba. Sai ya sa baya sa ma kanshi damuwa, ko da budurwa ce ya ganta da wani ya bar ta kenan har abada, balle matar da aka aura mishi ita dole akan dalili. Bai ga dalilin da zai sa ta dinga mishi maganan wani ɗan iska a gida ba. Tsaki ya ja tare da faɗin, "Wata rana sai na karya ta in ta ƙara maganan wannan Kabir ɗin, nonsense. Wallahi Dad ya gama da ni da ya aura min ita. I hate her with all my heart. Ga kuma wannan mahaukaciyar Najwa ɗin da ke tunanin ko yana son ta." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ya kamata in kora ta domin is like kaman tana da irin halin matan Najeriya. Naci sai ya sa baya hulɗa da matan Najeriya." Tsaki ya kuma ja, kanshi ya ji yana mishi ciwo, shi tun da yake bai san tunani ba sai dai sanda Iftisam ta shigo cikin rayuwar shi.
Najib hannun shi ya sa a kan shi yana shafawa, lokaci ɗaya ya tashi ya nufi kicin tare da ɗauko kwalbar alcohol ɗin shi ya fara kwankwaɗa. Sha yake yana limshe ido da ya yi jajawur domin ɓacin rai. Bayan ya gama shanye kwalbar, ɗayan ɗakin shi ya shiga, wacce Najwa ita ma babu abin da take sha sai alcohol ɗin, domin gaba ɗaya Najib ya ɓata mata rai and ita ta bugu sosai ma bar ta gane mai take yi. Shi ko Najib buɗe firij ɗin da ɗakin ya yi, ya ɗauko kwalban alcohol ɗin shi har guda uku, sannan ya fita falo inda ya zauna ya fara sha. Iftisam da ke kwance kanta na sara mata, wani irin ciwon kai take ji tare da zazzaɓi wanda ya sa jikinta yake mata rawa. Gashi sanyin AC ɗin ɗakin ya ishe ta, ga jikinta babu ƙwari. Kuka take sosai tare da ƙara tsanan Najib akan abin da ya yi mata. Maƙogwaronta gaba ɗaya ya bushe wanda ta ji tana buƙatar shan ruwa. Ganin ba za ta iya haƙura ba ya sa dole ta tashi ta buɗe firij ɗin ɗakin, amma babu komi a cikin, dole ta fara tafiya domin zuwa kicin. Ko da ta fita falo ba ta lura da Najib ba, kai tsaye kicin ta shiga inda ta buɗe firij ta ɗauko bottle water ta fara shan ruwan. Ganin Najib ta yi a gabanta wanda ya zo ya tsaya tare da kwalban alcohol ɗin shi, yanda yake abu ya tabbatar mata da a buge yake. Iftisam wani irin mummunan faɗuwan gaba ta ji tare da tsorata da shi, ga jikinta babu ƙwari. A hankali ta furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dama Najib yana shan giya? Wani irin tsanar shi ta ji tana yi wanda bata taɓa ji ba. Janyo ta yayi jikinsa tare da matse ta da ƙarfi yana ƙoƙarin kissing ɗinta. Iftisam ƙoƙarin ƙwace jikinta ta fara tana faɗin Iftisam ƙoƙarin ƙwace jikinta ta fara tana faɗin, "Ka sake min jiki. Malam, ka sake ni na ce maka." Duk da jikinta babu ƙwari amma ture shi take iya ƙarfinta, amma ta kasa ƙwatan jikinta da ke nashi domin ba riƙon wasa ya mata ba. Ganin yadda take ture shi yasa ya zabga mata wani arnan mari wanda sai da ta ga stars. Idonta ya rufe na wani lokaci tare da ganin wani irin duhu-duhu kafin ta fara ganin dishi-dishi, sannan ta ga haske. Najib zage mata zip ɗin rigan jikinta ya yi da ƙarfin tsiya, wacce doguwar riga ce 'yar kanti, gaba ɗaya ya cire mata. Duk da buge yake bai san abin da yake yi ba sai da ya ƙura ma ƙirjinta ido wanda suke a tsaye ƙyam domin ba ta saka bireziya ba. Iftisam ganin ya sake ta yana kallon ƙirjinta ya sa ta saka hannunta ta ƙara tare da ƙoƙarin ta gudu daga inda yake. Hannun shi ya sa ya janyo ta tare da rungumo ta ta baya ya matse ta a jikin shi. Iftisam babu abin da take sai kuka tare da roƙon shi akan ya yi haƙuri ya bar ta don Allah. Amma ina, Najib bai san inda yake ba balle ya ji abin da take faɗi. Masu sauraron mu, kuna jin yadda take kayawa tsakanin Najib da Iftisam a America. Ku kasance tare da mu a episode na gaba. Shin Najib zai yi nasara akan Iftisam ɗin ko kuma za ta gudu? Me zai faru? Sannan kuma wani badakala za ta kasance ganin cewa a shaye yake kuma a buge yake da yake ƙoƙarin aikata mata wannan aika-aikar? Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin saƙonninmu. Taskar mu a buɗe take ga masu neman shawarwari wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi, sannan kuma tare da kiwon lafiya da za mu ci gaba da kawo muku da kuma shirinmu na abubuwan al'ajabi. Kada ku manta, duka muna cikin kawo muku yanda za ki gyara kanki, wannan shiri na mata ne zalla. Ku kasance tare da mu.